Hakika umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna umarni ne na Allah Subhanahu wa Ta'ala ga dukkanin al'umman da suka gabace mu. Hakanan umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna shine muhimmin saƙon da annabawa da manzanni suka zo da shi, saboda al'umma ta samu tsayuwa akan dukkanin abin da yake kyakkyawa da kuma hannu akan dukkanin abin da yake mummuna. Al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta samu ɗaukaka da martaba akan dukkanin al'umman da suka gabace ta sakamakon wato umarnin da suke yi da kyakkyawa da kuma hannun da suke yi ga barin aikata mummuna, kamar yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ambaci hakan a cikin Alƙur'ani mai girma, inda yake cewa: "Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar." Kun kasance mafi alkhairin al'umma, ya ku wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sakamakon umarnin juna da kuke yi da kyakkyawa da kuma hanin da kuke yi ga masu aikata mummuna. Idan duk aka samu al'umma a cikin wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da take yin riko da wannan kyakkyawar ɗabi'a ta umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna, ba za ta taɓa kasancewa daidai da al'ummar da ba ta umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna a cikin al'ummar Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Hakanan a cikin ɗaiɗaikun mutane, wanda ke tashi da muhimmar umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna ba zai taɓa yin daidai da wanda baya tashi da wannan al'amari ba. Kenan mafi alkhairi a cikinmu, mafi fifiko a cikinmu shine wanda yake ganin mummuna ya hani, kuma shine wanda yake ganin masu aikata wato wa'anda shine kuma wanda yake ganin mutane sun bar aikata alkhairi ya yi umarni zuwa gare su domin su dawo su aikata wannan alkhairi. Muna fatan duk mu yi tarayya a cikin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallama ta hanyar umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna, don mu rabauta mu kuma samu lada a rayuwarmu ta duniya da lahira. Wassalamu alaikum.